An ji karar fashe-fashe a Melitopol da ke kudancin Ukraine, birnin da Rasha ta mamaye. Wani jami'i da Rasha ta naɗa a yankin ya ce sojojin Ukraine sun kai hari kan birnin ta hanyar amfani da makaman roka masu yawa, amma an yi nasarar lalata akasarin makaman masu linzami. A yammacin jiya Juma'a ne yankunan Ukraine da dama suka ankarar da mutane game da yiwuwar Rasha ta kai hare-haren jirage maras matuƙi. Gwamnan Odessa ya ce an harbo jirage maras matuƙi huɗu da suka kai hari kan cibiyoyin makamashin Ukraine. To labaran duniyar kenan, kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, shugaban Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya isa fadar gwamnatin Amurka domin tattaunawa da shugaba Joe Biden. Za su tattauna hanyoyin da za a bi wajen alkinta dajin Amazon da kuma kare dimokuraɗiyya. Akwai yiwuwar shugabannin biyu za su lalubo hanyoyin makamantan juna don tunkarar matsalar sauyin yanayi. Ga rahoton da Aisha Sharif Babba ta haɗa mana.
Shugabannin biyu dai ba su amince da mamayar da Rasha ke yi wa Ukraine ba. Amurka dai ta aikewa da Ukraine ɗimbin taimakon soji, yayin da Brazil kuma take faɗi tashin ganin an gudanar da tattaunawar zaman lafiya tsakanin Ukraine da Rasha. Mutumin da Mr. Lula da Silva ya gada, wato Jair Bolsonaro, ya kasance ya kuma Florida da zama tun bayan da ya bar mulki. A watan da ya gabata ne magoya bayan Mr. Bolsonaro suka farwa majalisar dokokin ta Brazil, matakin da Biden ya yi Allah wadai da shi. Da yake jawabi a wajen wani taron manema labarai na haɗin gwiwa, shugaba Biden ya ce Amurka da Brazil na da manufofi masu kama da juna a tsakaninsu.
Our shared values and our strong ties between our people.
Ya ce manufofin da muke da su iri ɗaya da kuma kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin al'ummarmu ta sa Brazil da Amurka, musamman ma a nan da kuma wajen tunkarar manyan ƙalubalen duniya, suka zamo a kan turba guda, musamman ma wajen yadda za a tunkari matsalolin da sauyin yanayi ke haifarwa. Shi kuwa shugaba Lula na Brazil baiwa shugaba Biden shawara ya cewa akwai buƙatar a samu wani sabon tsarin bai ɗaya na ƙasashen duniya domin tunkarar matsalar sauyin yanayin. Da yake magana bayan wani taro a fadar White House, Mr. Lula ya ce ƙoƙarin da ake na magance sauyin yanayi ba zai taɓa yin nasara ba muddin ba a tilasta wa ƙasashe bin shawarwarin da aka amince da su ba.
A gaida Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce za ta gabatar da nata hujjoji kan dalilanta na saka wa'adin daina amfani da tsaffin takardun kuɗin ƙasar gaban kotun koli idan an koma zaman shari'ar ranar Laraba mai zuwa. Amma kafin nan ta ce ta yi biyayya ga umarnin kotun da ya jingine wa'adin daina amfani da tsaffin kuɗin daga jiya Juma'a da babban bankin ƙasar na CBN ya saka. Wannan na zuwa ne bayan da ajiyan 'yan ƙasar suka shiga rudani na ko su ci gaba da amfani da tsaffin kuɗin ƙasar ko kuma a'a. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Wannan rudanin dai ya samo asali ne daga yadda babban bankin ƙasar da ma gwamnatin tarayya suka ja baki suka yi gum kan ko za su bi umarnin kotun kolin na ƙara wa'adin ko a'a. Malam Musa Isa, wani ɗan kasuwa a birnin Abuja, ya shaida min yadda abin ya shafe shi a jiya ɗin.
Abin da ya faru, na bi layin mai, ina ga mutane da yawa don motoci da yawa a gabana. So lokacin da aka zo ni ne na biyu kafin wancan, sai ni kenan a bani mai. Da suke ga min to a'a, wai ai masu gidan mai din sun ce ba a karɓi tsofaffin kuɗi. Na ce to ai yau ne ƙarshen ran da aka ce 10 ga wata. To me ya faru haka? Suka ce eh lallai an ba su oke ɗin kar su karɓi tsofaffin kuɗi. Sai na haƙura, ya ɗaga mini, na fita da mota ta na wuce. Na dawo shago, ina da tsofaffin kuɗi da yawa. Na babba mutane, sun ce duk lokacin da suka je shiga mota sai a ce ba a karɓa.
Kai kana hada-hadar kuɗi ne a shagonka?
Ina POS a shagona, bayan sana'a da muke muna haɗa da POS. Da yawa muna ba mutane kuɗi, sai sun shiga kasuwa sun gama zagayewa sai su dawo su ce fa ba a karɓi kuɗin nan ba. Mutane sun shiga cikin halin kunci sosai. Wallahi mutum yana da naira 900,000 a account, amma baya da naira 900 wanda zai je ya sai biredi ya je da shi gida a ci abinci da safe.
Shi kuwa Malam Yusuf Abdu, wani mai kasuwancin albasa a birnin Asaba na jihar Delta, cewa ya yi.
Matsala ce wadda take babba, wadda kuma mu kanmu nan da muke harkar kasuwanci a nan ta addabe mu sosai. Saboda a yanzu haka a halin da muke ciki ma kayayyakin mu a nan da muke saukewa, saboda rashin cash ɗin nan da ba ma samu na sabon kuɗin da kuma tsofaffin ana rejected ɗinsa, kayan mu yanzu haka yana samun nakasu na wajen lalacewa da suke riɓewa.
To shin ko gwamnatin ƙasar ta bi umarnin kotun kolin na a ci gaba da amfani da tsoffin kuɗin gaba da wa'adin babban bankin na 10 ga wannan watan, wato jiya?
Barista Abubakar Malami shine ministan shari'a na ƙasar.
To, na yi ma bayani cewa maganar nan ta koma kotu saboda ainihin wasu gwamnoni sun gabatar da sun shigar da ƙara a gaban kotu, kuma kotu ta yi umarni. Idan kotu ta yi umarni, da'a ake ga umarninta, amma kuma cikin tsari na da'a na umarni, gwamnati bisa la'akari da fa'ida wadda ke da nasaba akan wannan tsari da aka zo da shi, tana da haƙƙi na ta yi ma kotu jawabi domin ta diba. Kuma abin da ya kamata mu sanar da kotu domin taimaka mata na huskar yanke hukunci, mun ɗauki matakai na gabatarwa a gaban kotu domin ta yi la'akari da shi.
Ma'ana dai yanzu kun bi umarnin kotu na ci gaba da amfani da tsoffin kuɗi.
Kotu ta ba da umarni, gwamnati haƙƙinta ne ta yi da'a ga umarnin kotu.
Wannan dai na zuwa ne yayin da majalisar magabatan ƙasar ta buƙaci babban bankin na CBN da ko dai ya samar da isassun sabbin kuɗin ko kuma ya fito da tsoffin da ya karɓa domin 'yan ƙasar ci gaba da amfani da su a zaman hanyar magance matsalolin da suka shiga sakamakon wannan manufar ta canza kuɗi. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To kifi na cikin nau'in abincin da likitoci da ƙwararru a fannin abinci mai gina jiki ke shawartar mutane su riƙa ci saboda ɗimbin amfaninsa ga lafiyar jiki. A arewacin Najeriya yawancin kifin da aka fi sani ana kamo shi ne a wurare kamar tafkin Chadi da manyan kogunan ƙasar. Sai dai akwai wani yanki na jihar Katsina da ke da albarkar kifin da masuntan yankin suka daɗe suna kamawa kuma suna sayarwa har ga makwabtan ƙasashe. Yayin wata ziyarar aiki da ya kai jihar a baya-bayan nan, Sani Aliyu ya ziyarci garin Ɗan Nakola akan hanyar Katsina zuwa Daura, ga kuma rahotonsa.
Garin Ɗan Nakola bai kama da garin masunta ba, domin abu na farko da na ci karo da shi da na isa garin shine shammal, wani abin marmari wanda ƙamshinsa kan yi wa dukkan matafiya kan hanyar Katsina zuwa Daura maraba, saboda akan noma shi sosai a garin. To anan ina tsakiyar garin Ɗan Nakola wanda ke da nisan kimanin kilomita 11 daga garin Daura. Kuma a kowane gefe na babbar hanyar da ta ratsa wannan garin abu ɗaya kawai nake iya gani, wato ɗanye da soyayyen kifi. Ga kuma matafiya sun tsaya suna taya kifin, ana ta hada-hadar ciniki.
Yawa.
To bari matsa kusa da wannan mai sai da kifin wanda tuni na ga har ya ɗebo kifin yana min kiran kasuwa.
Sunana Musa Usman mai kifi Ɗan Nakola. Ni na shahara ɓangaren in saya in sayar.
In shekarun ka nawa kana wannan sana'a?
Akalla zan kai shekara 35 na nan. Na gaji sana'ar nan ne ga mahaifina. Sannan 'ya'yan da na haifa ma ita.
Ko za ka iya gaya min irin nau'in kifin da ake samu a waɗannan dam-dam da kuke da su a nan Ɗan Nakola?
Gaskiya muna da kifi kala da dama. Muna da karfasa wanda ake sani da talafiya, muna da tarwaɗa catfish kenan. Sannan muna da wani wanda ake cewa ragon ruwa, muna da gaiwa. Sannan ita kanta nau'in karfasai ta kasu kashi da dama. Akwai wanda muke cewa zambi, akwai wanda muke cewa faya, akwai wanda muke cewa kurkula, akwai wanda muke cewa jamburlo. Duka karfasa ce.
Kuma duk ana samun su a nan?
Duka muna da su.
To bayan na tattauna da Musa Usman mai kifi, sai na buƙaci a nuna min inda zan ga sarkin ruwan Daura. To akan hanyar zuwa wajen sarkin ruwan, na ratsa ita wannan kasuwa inda na ga yadda ake gyara tsibi-tsibin kifin da masunta suka kamo, kamar tarwaɗa da karfasa da giwa da kuma ragon ruwa. Sannan kuma ake soya su a wani yanki da ke gefen kasuwar ta Ɗan Nakola.
Sunana Ilyas Umaru, sarkin ruwa Ɗan Nakola, Emirate Daura gaba ɗaya.
Ko za ka iya kamar masunta nawa ne a wannan gari ke wannan sana'a?
Yawan masuntan mu sun fi 200 da wani abu.
Shi kuma wannan ruwa na dam da kuke magana, tun kafin a mai dam ɗin da gwamnati ta yi, ka ce akwai?
Eh, muna da kifi dam. Amma kamar dam ɗin da aka yi daga baya, gwamnati ta zo ta zuba mana kihi mai kyau wanda kuma ya fi namu wanda muka gada tun tale-tale. Ya fi namu.
Na so in maka wannan magana ce, to ko idan aka sa kifi a gaba a dam ana ta ɗiba ana ta ɗiba, hanya ba za a kai ranar da wataƙila wata za a zo ana neman kifayen nan a neme su a rasa ba?
A gaskiya in dai da ruwa, to insha Allah irin kifi bai kare. Da madamai ne har guda uku gare mu ana, kuma kowanne muna zuwa mu ci alheri a nan.
To bayan na kammala wannan hira da sarkin ruwan masarautar Daura, bari in matsa cikin kasuwar Ɗan Nakola ko ni ma na samu in yi tsarabar kifi da kuma abin marmarin nan shammal. Daga garin Ɗan Nakola da ke ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina, Sani Aliyu, sashen Hausa na BBC.
To a Katsinan da ke Najeriya yanzu ƙarfe 7 saura minti 17, 6 kenan saura minti 17 a Kumashi da ke Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com.
Farko kun ji cewa jirgin.